Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 75. Waye zai tsaya masa? Tambayoyin da yake yi wa kansa kenan. Domin a yanzu ba shi da tsuntsu ba shi da tarko, lallai sun tona ramin mugunta mai girman gaske. Yayin da daga ƙarshe bayan sun gama haƙa suka afka ciki su dukansu. Russia. Tun da yammaci jirgin su ya sauka a cikin ƙasar ta Russia. Sai dai tun kafin jirgin nasu ya kai ga sauka tawagar reshen kamfanin su na haɗaka da ke cikin ƙasar suka zo tarbarsa. Kasancewar sun san da zuwansa, bayan tsawon shekaru 2 da ya kwashe ba tare da ya kawo musu ziyara ba. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci cewa mutum ne shi mai matuƙar aji, haɗi da zamani. Komai nasa ya dawo kamar yadda yake a da. Miskilancinsa da kuma shariya haɗi da isar da ke gudana a cikin jinin jikinsa. Amma kuma idan ka ƙure masa kallo za ka hango jinin Turkey a tattare da shi. Sai dai kuma isarsa daban take, domin shi ba mutum ba ne da ya cika magana ko dariya. Sometimes yakan yi komai ne ta hanyar magana da idanu, ko kuma nuna alama. Tun asalinsa haka yake, kowa kuma ya san sa a haka. Sai dai yanzu a wajen mace ɗaya kawai yake jin zai iya magana da kuma dariya. Wannan mace ɗayan kuwa ita ce rayuwarsa, wato Sumaya. Ƙarasowa cikin babban hall ɗin da suke gudanar da taron yayi, wanda hakan ya sa hankalin mutane da yawa komawa kansa. Sai dai shi sam bai damu da hakan ba, domin bayan sun gaisa zama ya yi tare da mai da hankalinsa ga abin da ya tara su. Najeriya. A nan ɓangaren Sumaya kuwa kallo ta yi sosai yau ɗin, yayin da lokuta bayan lokuta take ɗaga kai ta kalli agogo, tare kuma da kallon ƙofar shigowa, saboda a tunaninta zai iya shigowa ko da yaushe. Sai dai abu kamar wasa tun yamma har zuwa yanzu da dare ya shiga babu shi babu labarinsa. Babu kuma wanda ya shigo part ɗin nasu, in banda masu kawo abinci. Hakan ya sa ta yi zugum. Kewarsa da take ji na ratsa cikin jikinta da ɓargo, take duk ta zama abin tausayi. Idanuwanta kuwa suka yi raurau da alama kuka take so ta yi. Ga kuma shagwaɓa da take ji amma babu wanda za ta yi wa. Abin kamar wasa sai ga shi har wajejen ƙarfe 10 babu shi babu alamarsa. Abu ma kuma bai shigo ba. Hakan ya sa ƙarfe 10 na gotawa ta wuce ɗakinta da niyyar yin bacci. Amma ko da ta je sai ta ji ta kasa, domin hankalinta bai kawo mata cewa Majid ɗin zai yi tafiya wani waje mai nisa ba. Wannan ya sa ta tashi ta zauna tare da sake duba agogo, haɗi da yin shiru wai ko za ta ji motsin shigowarsa. Amma shiru. Wayarta da ke kan bedside drawer ta laluba tare da duba screen ɗin kamar mai tsammanin wani abu. Can kuma sai ta miƙe jiki a sanyaye ta nufi bedroom ɗinsa, domin zuciyarta ta ba ta cewa ta je ta jira sa a can. Hakan ya sa direct ta nufo ɗakin nasa, sai dai ko da ta shigo jikinta duk ya yi sanyi. Cikin rashin kuzari da kuma ƙwarin gwiwa ta ƙaraso. Ta yi tsawon mintuna 15 tana kallon wajen kafin daga bisani ta zame a hankali ta kwanta. Kyawawan idanuwanta da suka yi ja ta lumshe a hankali gami da shaƙar daddaɗan ƙamshinsa, yayin da idanuwanta kuwa ke hasko mata fuskarsa, wanda hakan ya sa ta ƙara narkewa a kan gadon, tare da sake shagwaɓa fuskarta, domin har hawaye sun fara tsiyaya daga idanuwanta. "Amur!" Lips ɗinta suka furta. Wani irin feeling take ji na ratsa ta. Feeling ɗin da ita kanta bata san me takamaimai ba, abin da take buƙata ba. Sai dai daga wani sashi nata tana jin son kasancewa da shi. Tana son jin murya da kuma ɗumin jikinsa. Amma bata samu ba, wannan yasa a sangarce ta fara sakin shashshekar kuka. Daidai lokacin ko wayarta da ke gefe ta fara ƙara, wanda hakan ya sa ta ɗago a zabure saboda dare ya riga ya shiga. Ɗago wayar ta yi ta duba screen ɗin, cike da mamakin wanda zai kira ta a wannan lokacin. Saboda kiran a wata ƙasa ne, sai dai fargabar waye ya kira da kuma dalilin kiran ya sa ta kasa ɗagawa. Saboda lambar ma wata irin lamba ce ba irin wacce ta saba gani ba. A haka har kiran ya katse ta kasa picking. Ƙoƙarin kashe wayar gaba ɗaya ta soma yi sai ga wani kiran ya kuma shigowa. Hakan ya sa ta tsaya ta yi jigum tana kallon wayar na ringing amma ta kasa ɗagawa. Har sai da ya kusa katsewa, kafin ta ɗago hannunta tsorace tamkar wacce ke shirin fasa ihu. Ta yi accepting call ɗin, tana ɗagawa kuwa fuskarsa da nata suka bayyana. "Princess!" Muryarsa ta daki dodon kunnenta, wanda hakan ya sa ta zazzaro ido tare da buɗe baki hanci da ido tana kallonsa ta cikin wayar.
Ba wai don bata san ana yin bidiyo call ba, sai don bata tsammaci ganinsa ta cikin wayar a daidai wannan lokacin ba. Hakan ya sa ta kasa iya furta komai, ko da kuwa motsi kasawa ta yi. Idanu a gwale take kallonsa. Shi ɗin ma ganin kallon da take yi masa ne ya sa shi ɗan lumshe idanuwansa. Be ya kira sunanta, wai be ne ko baby, ga dai shi nan dai wani abu ne aka rubuta. Ko be ko baby, ba dai B, B B ɗaya ce da A da E, ni ban san me aka rubuta ba, bai bai kenan ko? Ya kira sunanta a kasalance cikin yin ƙasa da murya, da ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗan yin ƙasa da idanuwanta. Tana mai kallon rabin ƙirjinsa da ya bayyana kasancewar ba shi da riga. Yayin da shi ko yawun da ya tsaya masa a maƙoshi ya haɗiya saboda ganin hakan da ya yi ya sa shi sha'awar kissing lips ɗinta. Amma sai dai babu hali. Kin yi kewata? Raurau da idanuwanta wanda tuni suka ciko da ƙwalla ta yi domin ganin nasa da ta yi a yanzu ya matuƙar karya mata zuciya. Hakan ya sa ta langaɓar da kanta gefe haɗi da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. A sanyaye cike da shagwaɓa irin na wanda ke son yin kuka, murya na rawa ta ce, "Ni dai ba kai ne ka tafi ka bar ni ni kaɗai, ina ka je?" Ta ƙara maganar tana mai juya idanuwanta. Wanda hakan ya sa shi jan numfashi, saboda a yanda take maganar ba ƙaramin kyau ta yi ba. Musamman ma yanda lips ɗinta ke motsawa, abin na taɓa har zuciyarsa. "Rosiya, kina so na dawo da wuri?" Ya tambaya yana mai karewa fuskar ta kallo. "Mm," ta faɗa tana mai jinjina kai tare da gyara zaman wayar da ke hannunta. "Ok, zan dawo insha Allah. To ki faɗa min, kin yi kewata ko kin ji wani iri daban ne? Dan me ya hana ki barci?" Ya kara maganar cikin salon da ya sa ta jin wani irin abu na musamman na bin gangar jikinta. Wanda hakan ya sa ta ƙanƙantar da idanuwanta tare da sunkuyar da kai domin ba ta da amsar da za ta ba shi. Duk da cikin zuciyarta tana jin cewa ta yi kewarsa. Wuni ɗaya kawai tana jin sa kamar kwana guda. Amma a yanda yake kallonta da kyawawan idanuwansa da ke rikita ta, ta ya za ta iya sanar da shi cewa ta yi kewarsa? Kunya da nauyinsa take ji sosai, domin ko babu komai yana yi mata kwarjini. Wannan ya sa ta kasa iya furta komai, yayin da shi kuwa Majid zara-zaran eyelashes ɗinta da suka ɗan jiƙe da ruwa da hawaye ya zuba wa ido. Yana jin kamar ya jawo ta gare sa ta cikin wayar. "Princess," ya sake kiran sunanta cikin wata irin murya mai tsayawa a ƙwaƙwalwa. Wanda hakan ya sa ba tare da ta shirya ba ta ɗago idanuwan nata ta kalle shi. "Kin mun magana, kin ƙi ki ce komai ko? Ba kya son magana na kashe wayar ne?" Saurin girgiza kai ta yi. "Ni ban san me zan ce ba." "Ki ce kina so na, ki ce ba za ki iya rabuwa da ni ba." Ya yi maganar yana mai lumshe idanuwansa tare da saka kunnensa don sauraron abin da za ta ce. Yayin da ita kuwa jin abubuwan da ya lissafo mata ya sa ta ƙara narkewa. Idanu ta zuba masa saboda ganin baya kallonta. A hankali cikin sanyi da kuma inda-inda murya a rarrabe ta ce, "Zan kasance da kai har abada sannan ina." Kasa ƙarasawa ta yi saboda harshenta da ya kasa lanƙwasuwa. Ba wai kuma don ba ta son furta cewa tana son shin ba, sai don ba ta san ta yaya ne za ta fahimtar da shi kalmar ba. Saboda a ranta tana jin bakinta ba zai taɓa iya zayyane duka abin da ke cikin zuciyarta ba. Yayin da Majid ɗin kuwa jin abin da ta ce ne ya sa shi ƙara lumshe idanuwansa, haɗi da shaƙar wani numfashi mai cike da sha'awa. Jiki a sanyaye ya ce, "Faɗa min, ki ce kina so na, Princess." Ya kai ƙarshen maganar yana mai buɗe idanuwansa da suka yi jajir, kana suka marairaice. Wani irin kallo ya soma yi mata da ke bayyana soyayyarsa gare ta. Kallon da ta kasa jurewa saboda tsuma ta da idanuwan nasa ke yi, da wani irin yanayi mai wahalar fassara. "Ina son ka," ta faɗa a daidai lokacin da hawayen da ke cikin idanuwanta suka gangaro kan kuncinta, saboda tsananin raunin da ke tattare da ita. Raunin da ya sa Majid ɗin shaƙar dogon numfashin da sautinsa ya bayyana, sautin da ke cike da muradunta. "Tabbas ba zan iya rayuwa babu ke ba, domin ke duniya ta ce ta musamman." Ya kare maganar cikin rawar da muryarsa ke yi saboda tunowa da abubuwa masu yawa da yi. Shin wacce irin ƙauna ce zai nuna mata? Yana son ta fiye da dukkan abin da ya mallaka. Still ba zai iya daina jaddada wannan kalmar ba cewa ita haskensa ce. "Zan mutu saboda ke," ya kuma faɗa cikin yin ƙasa da murya, tare da fesar da wani irin numfashi mai ɗumi. Idanuwanta ta ɗan buɗe don ganin me zai aikata. Kiss ya sakar mata, ya manna wa screen ɗin wayar ya ratsa cikin dodon kunnenta.
Wanda hakan ya sa ta jan wani irin dogon numfashi mai ɗauke da ruɗewa haɗi da bayyana sabon yanayin da ta samu kanta a ciki. Saboda ya saki kiss ɗin ne cikin wani fitinannen salo. Inda shi kuwa Majid ɗin ganin yadda kiss ɗin nasa ya narkar da ita ne ya sa shi sake kasa da idanuwansa. A hankali ya ce, "Ki yi barci." "Mm," ta amsa masa cikin sanyin yanayi. Tare da ɗan zamewa a hankali ta ɗora kanta a jikin filo. Sai dai bata kashe wayar ba, kamar yadda shi ma bai katse kiran ba. Shiru ne ya biyo baya a tsakaninsu na ɗan wasu mintuna. Babu wanda ya ce wani abu, ya zuba mata idanuwansa da suka yi ja, saboda sha'awa yana kallonsa. Yayin da ita kuwa ta kasa jure kallonsa. Nan a yanayin da take ciki ba za ta iya jure yin ido huɗu da shi ba. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta. Sai dai jin shirin ya yi yawa ne ya sa ta buɗe idanuwan nata ta kalle shi.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Saboda sha'awa yana kallonsa, yayin da ita kuwa ta kasa jure kallonsa. Nan a yanayin da take ciki ba za ta iya jure yin ido huɗu da shi ba. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta. Sai dai jin shirin ya yi yawa ne ya sa ta buɗe idanuwan nata ta kalle shi. "To mi Amur, ka kashe wayar mana please," ta faɗa tana mai gyara kwanciyarta. "Mm, ina so na yi ta kallon ki," ya amsa mata ba tare da ko ƙifta idanuwansa ba. Sai ma wani kallo da yake aika mata. Hakan ya sa ta maida idanuwanta ta lumshe tare da ƙara yin likimo. Tana mai jin kalamansa na yi mata yawo a cikin kunne da ƙwaƙwalwarta, domin ita kaɗai ta san me take ji. A duk lokacin da ya furta cewa yana son ta, abin yakan zo mata cikin salo na daban duk sanda ta ji muryarsa kuwa, hatta tsigar jikinta tashi suke yi. Wannan ya sa ba tare da ta ƙosa ba, ba tare kuma da ta sani ba, bacci ya ɗauke ta. Kusan awa ɗaya suna a haka domin wayar bata faɗi a hannunta ba, kasancewar ta jingina hannun nata da filo. Baccinta take yi cike da natsuwa. A haka suka kasance, sai dai saboda matsalar network da muke da shi a Najeriya, ya sa ta ɓangaren ta kiran ya katse. Sam bai so hakan ba, domin ko da kwana zai yi yana kallon fuskarta baya jin zai gaji. Sai dai sanin babu yanda zai yi ya sa shi jawo laptop ɗinsa ya soma aiki. Washegari, tun tashinta take jin zuciyarta wasai tamkar an yaye mata wani abu da ya yi mata rumfa. Duk da cewa tana jin ciwo na taso mata kaɗan-kaɗan a ƙasan mararta. Amma haka ta jure saboda tunawa da yanayinsa na daren jiya da take yi, wanda ya Kwata-kwata ya kasa gogewa a cikin brain ɗinta. Ƙarfe 12:30. Haɗaɗɗiyar mota ƙirar Land Rover ne ke gudu a kan babban titin da zai shigo da kai cikin Maitama. Wani irin gudu motar ke yi tamkar za ta tashi sama, kai ka ce wanda ke cikinta a buge yake. Domin kuwa tuƙin ganganci zalla ake yi, hakan ya sa masu abin hawa ke kauce mata gudun kada ta bi ta kansu. Daidai ta iso bakin babban gate ɗin gidan ne kuma a fusace ta soma danna hon da ƙarfin tsiya, tamkar wacce ke yi da sararin samaniya. Al'amarin da ya sanya masu gadi wangale mata gate ɗin da sauri kenan. Kasancewar sun leƙa sun ga cewa motar ta gida ce. Ai kuwa tun kafin su kai ga ƙarasa buɗe gate ɗin motar ta kutso kanta tamkar za ta tattake su. Da sauri suka ja da baya tare da buɗe ido da hanci suna bin motar da kallo, wacce ta shiritaccen fakin a tsakiyar gidan. Tamkar a filin yaƙi kuwa haka aka bankaɗo murfin motar aka fito. Wani wahalallen yawu masu gadin suka haɗiya saboda ganin wacce ta fito daga cikin motar, wato Lady Carlton. A matuƙar fusace take ƙwarai, hakan ya sa ko maida murfin motar ba ta yi ta rufe ba. Ta nufi babban falon gidan wanda ta cikinsa ne za ta samu isa part ɗinta. Tafiya take tamkar iska ce ta ɗebo ta. Idanuwanta sun yi wani irin ja. Kallo ɗaya kuwa za ka yi mata ka fahimci cewa a birkice take. Wannan ya sa ko da ta dumfaro main falon masu aikin da ke kai komo suka zuba mata idanu. Domin duk wanda ya santa to idan ya ganta a yanzu sai ya tsaya mamaki. Don duk ta zama wata iri, sam bata damu da kallon da ta ga ana yi mata ba. Ko bi ta kansu ma bata yi ba, kai tsaye side ɗinta ta nufa. Inda tana zuwa ta wuce bedroom ɗinta, wanda tun tafiyar ta yake nan babu wani wanda ya shige sa. Tana shiga ta maido ƙofar ta rufe tare da zare ɗankwalin da ke kanta. Cike da tashin hankali ta soma sakin numfarfashi haɗi da huci kamar wacce ta yi wasan dambe. Duk abubuwan duniya sun ishe ta, komai ya tsaya mata cak. Damuwa take ji a cikin zuciyarta mai tsanani, damuwar da ke neman haukata ƙwaƙwalwarta, wanda bata san dalilin hakan ba. Wai shin me yake shirin faruwa da ni ne? Me zai faru da ni? Me yasa duk waɗannan abubuwan ke faruwa? Me yasa a komai da na sa a gaba babu nasara? Sau ɗaya kawai na buƙaci abu na samu. Me yasa duk sauran abubuwan ke failing? Mai yasa na ce? Ta yi wa kanta tambayar cikin tsawa haɗi da ɗaga murya, tamkar wacce ke cikin cutar hauka. Komai na baya tafiya daidai. Duk abin da na buƙata ba na samu. Sannan duk wani gadar zare da nake shiryawa warwarewa yake. Burina da na jima ina mafarkin cikarsa yana neman watsewa. Tanadi da kuma hangen da nake yi wa kaina tsawon shekaru yana neman zama mafarki. Duk a ta dalilin Kabiloniya. Tabbas na yi ragon azanci da ban kashe ƙashin bayanka ba. Na yi ragon azanci da na bar shi a raye, tare da tunanin cewa azabar da nake gana mishi ya isa sanya shi mutuwa. Ashe na kashe maciji ne ban sare kanshi ba. Lallai dole sai na yi wani abu tun kafin dare ya kai ga ƙure min. Sai na tsaya da ƙafafuwana tun kafin macijin da na bari da kansa ya fara kawo mini mugayen sara. Don ba zan bari ina ji ina gani na rasa mafarkina ba. Ba zan taɓa bari ba. Ta ƙara maganar tana mai yawo gami da yin safa da marwa a tsakiyar ɗakin, domin mafita take nema ta kowane hanya. Sai dai duk yadda ta yi ƙwaƙwalwarta ta tushe, ta ratsa tsumi bare dabara. Madadin ta samu tunani mai kyau ma sai ta ji ta yi kamar ana hura mata wuta a ƙahon zuciya da gangar jikinta. Hakan ya sa ta soma fatali da kayan jikinta, don a tunaninta su ne suka yi mata nauyi. Sai dai har ta gama rage kayan nata babu wani sanyi da ta ji. Wannan ya sa ta soma fatali da kayan ɗakin nata, mayukan shafanta da ma turarukanta ta soma watsarwa. Jin duk abin bai yi mata ba ta dawo kan gadonta na alfarma, wanda aƙalla kuɗinsa ya kai 2.6 miliyan. Wai, Shaharu, subhanallahi. Watsi ta soma yi da pillows ɗin gadon, ba tare kuma da sanin cewa ta bar kurtun tsafinta a kan gadon ba. Cikin rufewar da idanuwan ta yi, ta yi fatali da bedsheet ɗin da ƙarfin tsiya. Ai kuwa take kurtun ya faɗo fas. Ƙarar faɗuwar nasa ya ba da sautin da ya sa ta juyowa ta kalli ƙasa, inda ta sauke idanuwanta a kan kurtun wanda ya rabe gida biyu, abubuwan da ke cikinsa suka watse. Domin dama wasu layu ne sai wani abu kamar bal da jikinsa ke ɗauke da allurai kala-kala, sai kuma wata kwalba da a dalilin faɗuwar murfin ya buɗe. Na shiga uku na lalace.
Ta faɗa da ƙarfin gaske cike da tsananin tashin hankali haɗi da bala'in da ya bayyana a fuskarta, saboda wani irin baƙin hayaƙi da ya soma fita ta jikin kwalbar, wanda take da tabbacin cewa wannan baƙin hayaƙin shi ne ruhi da kuma zuciyar Majid da suka asirce, shi ne kuma babba a cikin asirin da ta yi mishi. Kai ta soma girgizawa a matuƙar tsorace haɗi da tashin hankalin da ke fuskanto ta, domin a take maganganun boka ya soma dawowa cikin kai da kunnuwanta filla-filla. Fitar wannan ruhi a cikin kwalbar tsafi daidai yake da ficewar hankali a cikin ƙwaƙwalwarki. Lallai za ki taɓe, za kuma ki tabbata mahaukaciya. Waɗannan kalaman su ne abin da bokan ya faɗa mata a ranar da ya ba ta kwalbar. Shekaru 2 kenan cif-cif yanzu. A'a, a'a, ba zan haukace ba. Na shiga ukuna, ba zan haukace ba. Wallahi ba zan haukace ba. Ba zan taɓa haukacewa ba har sai na cika burina, ƙarya ne. Ta faɗi maganar tana mai ɗaura hannayenta duka biyu a kanta. A gigice ta saki wani irin firgitaccen ihun da ke nuna cewa ba ta cikin hayyacinta. Lokaci ɗaya kuma wannan baƙin hayaƙin da ke fitowa ta cikin kwalbar ya soma kusanto ta. A gigice take jan jikinta baya tana neman tsere masa, amma ina, ba tare da tana da ƙarfin kare kanta ba. Haka hayaƙin ya cin mata tare da soma shigewa cikin hancinta, idanu, baki da kuma kunnenta. Azababben ƙara ta kuma saki, a take ta faɗi a wajen ba ta ko numfasawa. Daidai lokacin kuwa Biloniya Dawud da ke zaune a babban falonsa ya fesar da wani irin numfashi tare da sakin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Bayan ya gama haɗa wasu takardu da ke gabansa, jujjuya takardun ya soma yi cike da al'ajabi haɗi da mamakin yadda rayuwar duniya ta koma. Komai ya lalace, amana ta yi ƙaranci. Wanda ka yarda da shi, shi yake ha'intar ka. Wanda ka aminta da shi, shi yake cin amanarka. Wanda ka so, shi yake cutar ka. Mutane da yawa son zuciya ya mamaye su, idanuwansu sun rufe da kuma tsananin mugunta sun cike zukatan al'umma. Shin da waye ne za ka yarda? Da waye za ka yi abota ko kuwa da waye za ka zauna? Sam ko da wasa bai taɓa tunanin cewa mutumin da ya ɗauka a matsayin ɗan uwa zai ci amanarsa ba. Ashe Dr. Muhammad da ya ɗauka a matsayin family doctor ɗinsa zai yaudare sa, ya ci amanarsa, sannan ya cutar da su tsawon shekaru ba tare da sun san hakan ba, ya zamar masu guba, kuma maƙiyi mai son ganin bayansu, ya yi musu illa mai girma. Sai dai Allah ne kawai zai saka musu. Kaiton mutane maciya amana, kaiton mutanen da ke neman rugujewarka a lokacin da baka damu da tasu rayuwar ba. Shin menene ribarka idan ka cutar da ɗan uwanka musulmi? Wani kaso za ka samu don wani ya faɗi? Meye kuma jin daɗinka idan har buri na ganin faɗuwar wani? Ba kai ke yi ba, Allah ne mai yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba.
Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.